Ta mai da su cikin ƙasa. Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga rigunan da suka sa ta mai da su cikin likafani. Mutuwa ta canza ma wasu mutane daga kyakkyawan jikinsu ya zamanto fatun jikinsu su ne makwabtansu cikin ƙasa. Ba sa iya amsa kiran wani mutum da zai kira su a duniya, ba sa iya jin kiran kowa da zai kira su. Sun kasance sun fi kowa tsawon buri da dogon buri da rayuwa. Sannan su ne suka bar guraben gidajensu, ga su nan ana kallo ba abin da za a yi da su, ba su da iko akan komai, da 'ya'ya da mata da dukiya da dukkan abin da ya mallaka ba su wadatar da su ba ranar tafiyarsa zuwa lahira. A lokacin da umarnin Ubangiji ya zo masa, ya wayi gari kabari shine ɗakinsa, ya wayi gari dukiyarsa kuma an gaje ta, ya wayi gari matansa sun auri wasu mutane, ya wayi gari 'ya'yansa sun watse, ya wayi gari musifar mutuwa ta ishe shi a cikin kabari. Wa'adin da Allah ya yi masa na azaba ko na rahama ya tabbatar da shi a cikin kabarinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce masa, tsammani kake da na halitta ka dan wasa, kuma tsammani kake da ba za ka dawo gare ni ba? Ya kai dan uwana bawan Allah, kana tuna ranar da mutuwa za ta girbe ka? A wannan rana babu mai ƙarfi, babu wani mai dabara da zai iya tunkuɗe maka wannan rana. A wannan ranar kuma nadama ba ta yi maka amfani, saboda ka ɓata lokaci baka gyara ba. A wannan rana za ka shiga lahira, za ka fuskanci hisabi a wajen Allah. Idan baka yi aiki ba kana da sakamako mummuna, idan ka yi kyakkyawan aiki kana da lada. Shin ka yi tanadi domin tsayuwa gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Kana da tsananin buƙata matuƙa wajen tsayawa gaban Allah, domin haka kai tanadi. A wannan rana mutum yake tunawa tsayuwarsa gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, zai tuna rauninsa, zai tuna gajiyawarsa, zai tuna kasawarsa da bai yi aiki ba. Bawa zai tsaya gaban Allah da talauci da kaskanci, ba shi da abin da zai iya yi, zunubi ya kewaye shi, kurakuransa sun haɗe shi masa. Ya tsaya a gaban Ubangiji mai tilasta sammai da ƙasai su yi masa da'a. Ya tsaya a gaban wanda yake mai ƙarfi mai rinjaye. Ya tsaya a gaban mabuwayi mai tilastawa. Babu shakka wanda girma ya tabbata gare shi da tilastawa shine Allah. Al'amari dukka nasa ne, girma nasa ne, buwaya ce tasa ce, rinjaya tasa ce. Bawa mai rauni ga zunubai ya tsaya a gaban mai tilastawa, wanda ya zamanto komai baya iya ɓuya a gabansa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, cikin samai da ƙasai. Kuma komin karantar abu Allah Tabaraka wa ta'ala da komin girmansa kuma Allah zai zo da shi. Bawa zai tsaya a gaban Allah, Allah mai yawan karɓan tuba. Duniyarsa ta gushe, shi bawa ya bayyana a gaban Allah bai da ƙarfi, bai da dabara, mulki ya tafi, duk wani mai mulki mulkinsa ya tafi, duk wani mai fawa fawarsa ta gushe, duk wani mawadaci mawadatarsa ta tafi, duk wani mai ƙarfi ƙarfinsa babu. Babu abin da ya rage sai raunin ɗan adam da ƙasƙanci da talauci idan bai yi imani da Allah ba, bai yi aiki na gari ba, in dai bai samu afuwar Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya bayyana wannan cikin Alƙur'ani yana cewa kun zo mana ɗaiɗaikunku kamar yadda muka halitta ku ɗaiɗaiku, kun bar dukkan abin da muka wadata ku a bayan ƙasa, a baya, wato a duniya, a bayan bayan ku. Khalifa Mahadi ya shigo masallacin manzon Allah wata rana, sai dukkan mutane suka tashi suka tsaya masa, sai wani malami da ake kiransa Ibn Abi Za'ab, wato shine ya ki tashi, ya zauna a inda yake zaune. Lokacin da shi shugaba Amirul Mu'minin Mahadi ya wuce, sai wasu da 'yan kanzagi da suke bayansa sai suka ce, mai yasa ka ki tashi bayan Amirul Mu'minin ya shigo? Yake cewa na tuna faɗin Allah ne tabaraka wa ta'ala, shi yasa na ki tashi. Allah a inda yake cewa ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah, ina jiran wannan lokacin ne ba tsayuwar Amirul Mu'minin ba. Mahadi ya ce ya ishe ka, kada ka ƙara wata magana, wannan magana duk da ka yi ta ta tsayar da gashin jikina ya kasa kwantawa saboda tsorita da na yi. Matsaya ce wacce take mai girma, matsaya ce wadda ƙarfi baya iya amfanarka, matsaya ce wanda duk wata alaƙarka da wani ta katse, matsaya ce wacce za a tsaya a gaban Allah baka da wani wanda zai taimake ka. Dukkan mataimakanka azzalumai da suka taya ka, ka zalunci mutane a wannan duniya, ka zamanto jabbari, waɗanda suka sayar addini da duniyarsu, waɗanda suka sayar rayuwarsu da duniyarsu, suka yi maka da'a cikin saba ma Allah don mulkinka da kake yi. A wannan rana za ka sani a wace igiya za ka rataya, igiyar zuwa jahannama ko igiyar zuwa aljanna. Babu wanda zai.